Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Allah ka tsare mu. Na'am.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku ne kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Abokinsa ice ni abun da yake guna halartarce ne, ka gani kai bawa abun da ka aikata. Haka Atidu zai gaya ma a halarce ga aikin. Na'am.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Alqiya, Allah ya ce mala'iku zabaniyawa ku jefa wanda suka kangare mana a nan duniya, wanda suke butuli ne, ku jefa su a cikin wuta su ɗanɗana abin da suka kai ta a zamansu na duniya. Na'am.
مناع للخير معتد مريب.
Manna'il lil khairi, wanda yake hanawa a karɓi la ilaha illallah, mu'tadin azzalimi, muribin, wanda yake shakka da Allah ma a zuciyarsa. To kaji irinsu. Na'am.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Allazi ja'ala ma Allah ilahan akara, wanda yake sanya wa Allah wani Allah na daban bayan Ubangiji na gaskiya, ya ɗauko wani gunki ko wani ɗagutu ice shine Allahnsa. Fa alqiyahu fil azabi shadid, Allah ce ku jefa mun shi a cikin wutan nan mai tartatsi ta gobara. Na'am.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Ba'id. Qala qarinuhu, abokinsa ya ce rabbana ya Ubangiji, ma ɗagaitu ni ban sa i ɗagawa i girman kai ba, walakin kana fi dalalin ba'id, amma ya kasance a zamansa na duniya yana shiga cikin bata hanyoyi iri-iri, batan kuma ba'idin wanda yake mai nisa, ma'ana baya jin kira, ba zai karɓi la ilaha illallah ba. Na'am.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Allah ya ƙala sai Allah ce la taktasimu ladayya, kakku husuma ne a gona, ai na riga na gabatar da ku a zabaniyawa abin da kuka yi yau a yi muku na shirka a duniya. Na'am.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Ma yubaddalu qawlu, Allah ce ba a canja magana a gare mu. An gane, Allah ce ni fa ba azzalimi ba ne ga bayina, ba zai ka bauta min kuma ka zo nan na ce zan ma sakamako kuma in sa aka wuta ba. A'a, wannan ija na ja na tura manzo, ya ƙaryata manzan, ya ƙaryata ne, ya ƙaryata littafin manzan. Allah ce shi na ce a kama a sa su a wuta. Na'am.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Ranar da za mu ce da wutar jahannama ke kin cika ne, wata kulta ce a ya Ubangiji hal min mazid, akwai daɗi ne ban cika ba, gefuna na duk ba kowa. Na'am.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Sai mu kusanto da aljanna lil muttaqina ga masu tsoron Allah, gairu ba'idin, ba nisa, ga ka ga aljannas. Shi wancan ga shi ga wata irin aikin da yi, kai kuma ga ka ga aljanna irin aikin da kai. Allah ka samu dace. Na'am.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Allah ya ce wannan alkawarin da muka aikata muku ne, ku da muka ce ku shiga aljanna, haza ma tu'aduna, wannan shine alkawarin mu ne kullu awwabin, ga duk mai mai da al'amari ga Allah ya dogara, hafizin mai kiyaye dokokin Allah daidai gwargwado. Na'am.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Wane ne wannan? Allah ce man kashiyar Rahman, wanda yake tsoron sarkin nan mai rahama bilgaiba a ɓoye, A fili ne, a ɓoye ne, kai abun tsoron ka Allah ne. Waje abi kalbin munib, izo da zuciya mai dogaro da Allah, mai mai da al'amarinsa ga Allah. Na'am.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Udkhuluha, Allah ce to kai da ka zo da wannan zuciyar, ku mala'iku su Ridwanu, ku shigar da shi mana bi salamin, da aminci ya tabbata gare shi, tsarki ya tabbata gare shi, murnar da ba ta da iyaka ta tabbata gare shi. Zalika yawmul khulud, yau fa ranar dawwama ce. Duk wanda muka sa shi a wuta zai dawwama, in aljanna ne zai dawwama. Allah ka samu dace. Na'am.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Lahum ma yasha'una, Allah ce duk abin da kuke sha'awa yan aljanna, ni Allah na tanadan muku shi a cikin aljanna. Wala daina mazid, kai a gunmu ma akwai ta ƙarin ni'ima da ban gaya muku ba a duniya a cikin aljanna, sai kun shiga zan ba ku. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum, ka gaya su Quraishawa kafirai, ai da yawa muka halaka tun gabanin su min karnin wannan karnin da wancan, hum ashaddu minhum badashan, wanda suka fi su tsananin ƙarfi da taurin kai. Akwai su Fir'auna, ga yaran Hamana, akwai Namaruzu bin Kan'ana da sauran yaransa, akwai Shaddadu dan Adin, akwai Jalijan, akwai Darmashilu, akwai Kudaru, duk akwai wa'annan. Allah ya nuna wa'annan sun fi mutanen Makka tauri da tsauri da iya kafirci, ga kuma ƙarfin jiki. Allah ce wa'annan ka gaya musu ya Annabi Muhammad, mun kama su fa, mun musu fata-fata, sannan suna sibibi cikin garuruwa. Shin akwai wanda suke a motsa yanzu? Duk gaba ɗaya mun gama da su, sai tarihin su. Na'am.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Allah ce inna fi zalika la zikira, lalle a cikin wannan abin da muke musu akwai tunatarwa. A gaya maka in ka aikata alkhairi ga sakamakonka aljanna, in kai shari sakamakonka wuta. Sannan mu gaya ma ko ka ƙi ko ka so zaka da zuwa gare mu. To kaga an zaka yi kanka hisabi, sai ka ma tattara inaka inaka, ka sallama wa Allah, ka sallama wa littafin Allah, ka sallama wa Annabi Muhammadu, ka san cewa lalle za koma ga Allah. Shi Allah lallashinka a nan yake, ina tunatar da kai. Liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya, zuciya kuma aka jefa mata ji, wannan jin zai karɓa. Ma'ana an ce ji shine an kace Allah ya ce kaza, karab sai ka ji, sai ka ce na yadda. Allah ya ce ka bar kaza, karab sai ka ji, sai ka ce na yadda. To shine ka samu ji mai kyau wannan Allah yake so, an gane. Sannan kuma wa huwa shahid, shi kuma mahalarci ne akan kowane abu. Na'am.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya ce walaqad khalaqana samawati wal arda, haƙiƙa mun ƙirƙiro sammai guda bakwai, muka shimfiɗa duniya da abin da ke kanta da abin da ke ƙarƙashinta, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyamin. Allah ce ne wannan ƙirƙiro sama guda bakwai da duniya da ƙasa zuwa ta bakwai, zuwa da abin da ba wanda isa ne sai Allah kawai. Ice na ƙirƙiro nan ne a kwana bakwai, wa ma masana min lugub. Kuma Allah ce ban wahala ba gun halitta, ba wahala ne na kawai na ina gaya muku ne ni na kirkiro kaza. Amma Allah ce ban samu lugobin ba, ban samu wahala ba, kawai sai in ce abu kaza nake so zamo kaza, sai in zamo yanda nake so. Kaji yanda Allah ya ce, ya gaya ma kuma ba abun da na kirkiro ɗin nan bai wahalar da ni ba, a'a sauƙi nake kirkirowa. In kuka fito sai in ce ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Na'am.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Fasbir ala ma yaqulun, ya annabi Muhammad, kai haƙuri akan abun da su Abu Jahal suke gaya ma da sauran kafirai. Wasabbihi, saboda ka tsarkake Ubangijinka, bihamdi rabbika, kuma ka gode wa Ubangijinka, shine kai sallah kafin hudowar rana ta asuba kenan, wa qabal ghurub, da kuma gabanin ta faɗi a zahar, la'asar, har izuwa magariba da insha'i. Na'am.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Haka cikin dare kuma in dare yayi ka tsarkake Ubangijinka, shine kai sallah haka bayan sujada wacce kai da la'asar, ka shiga magariba da insha'i. Na'am.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Ka ji ranar da mai kira yake kira, min makanin qaribin, daga waje mukusanci. Shine wace rana ce? Shine ranar da Allah subhanahu wata'ala yake tattara mutane ranar alkiyama, kuma ita ce ranar Juma'a. A wannan awa ne aka ƙirƙiri Annabi Adam, a cikin wannan awa ne da ya shiga aljanna, a cikin wannan awa ne da ya ci ganyen bishiya, a cikin wannan awa ne aka saukar da shi zuwa duniya, a cikin wannan awa ne aka aiko shi, a wannan awa ne kuma Annabi Adam da ta dawo Allah ya karɓi ransa, a ciki kuma za a tashi alkiyama kowa da kowa. Sai dai ba a ce Juma'a ta gobe ko ta jibi ko ta gata ko ta shekara kaza ba, amma dai kai tanadi. Duk annabi na cewa ranar Juma'a ta zo mala'iku suna tsoranta, bishiyoyi, dabbobi suna tsoranta, wannan baya tsoranta daga mutum sai aljan. Mu kaɗai ne ba ma tsoronta. To ai sai ta zo maka ta fitina ka. Allah baka san za a cafe ta ba ita bace, kai dai baka shina ba. Amma lokacin da ta zo komai nutsuwa yake, duk sauran halittu nutsuwa suke, suna tanto wannan ce Juma'a, ba sa samun nutsuwa sosai sai Asabar ta yi, ta shige, yawwa ta shige, ba ita bace, to sai a yi ta tafiya kuma shikenan. Allah to mu koran Juma'a ayi, bayan ta ayi, a tsakiyar ta ayi, haka ake. Ita kuma Juma'a rana ce da Allah yake yanta mutum 170,000. An gane, 170,000 'yan wuta ne Allah yake zazzaba ya mai da su aljanna duk Juma'a. Wata ruwa aka ce a duk awa ɗaya ne a Juma'a Allah yake wannan al'umman manzan Allah. Ce da mala'iku ko zaɓo wanda suka je masallaci, a zaɓo su masu zuwa sallar Juma'a. Shi sa Juma'a ake so a yi ƙoƙari ko yaya ka daure ka je kai sallar nan a sati ɗaya so ɗaya ne, raka'a biyu ce, a gida kai biyu, in ka je can kai biyu, an gane. Ko kuma in ka ga dama ka tafi Juma'a, tun da ita nafila da ake cewa ba a yin ta a masallaci, a ba haka ba ne. Ana so in ka je da wuri kai nafila ka, in kuma ka je lokaci ya ƙure, wato liman har ya fara huɗu ba, kan ka zauna kana ajiye darduma sai kai nafila ka, yana huɗu ba sa kana nafila ka, an gane. Wanda ike zaune liman ya fara huɗu ba, to an haramta maki tashi sannan nafila. Amma kai da ka to kana sauri sai ka tara, ai huɗu ba ake, kawai jefar da tabar maka ko dardumaka, kawai kai kabara kai raka'a biyu, kan ya gama huɗu ba ka gama taka, ka samu wannan nafila, an gane. Dan ma'aiki ya ce wannan raka'a biyun da wannan huɗubar da ake ita ma sallah ce. Wato huɗubar kai haka ka saurara kamar sallah kake yi. Kuma sannan Allah yake saukar da rahama a lokacin huɗuba ta ɗaya da ta biyu. Shi yasa ake so liman ya tsaya yayi huɗuba, yayi huɗuba, yayi huɗuba, in ya zauna to kowa sai haka ya roƙi yan bukatunsa a ɗan wannan tsakanin zaman da tashi. Yana miƙewa ko baka gama addu'a ba kawai sai ka bata haka sai ka shafa, shi kenan magana ta ƙare. Ba a so yana yin huɗubar kana addu'a ko kuma kai wata magana, dama ba a magana. In ka tafi sallar Juma'a ƙa'idata in dai kana jin huɗubar liman to kakkai magana da kowa, ko ishara kakkai. Ku tafi da abokin kai ce mu shimfiɗa nan kai haka kayi lagau, ba ka da ladan Juma'a. Haka duk malamai suka ci. Kaga dai ba magana kai in sa anan sai kai haka, to ya kuma shi da ya magana ko kuma a tafi sai ka yi ma haka ishara, ka sanar da shi wai shimfiɗa nan, ba magana kai ba kai, shi ma lagau ne, ya shanshan zance ne.
Yasa to ba a so mutumin da zai juma'a dama duk ka gama tanadin komai, wanda kuke tare kai ma training, in mun je fa kai kakkai surutu, kakkai ishara, kawai inda ka ga ya kamata shimfiɗa kawai shikenan, abin da ake buƙata kenan. In ka tafi farkon lokaci ka je ka zauna liman ya tadda kai, to annabi ya ce daidai kake da wanda ya ɗauki raƙumi ƙato ya bayar sadaka saboda Allah. Wato za a baka ladan raƙumi buhuti irin mai tozo biyun nan amale, za a ɗora ma a mizaninka. Idan ka je an yi kiran sallah na biyu, to kamar ka ba da sa ne ƙato, ƙatansa bakwaloji irin mai ƙahon nan ƙarami, wai ai ya fi nama ko? Idan ka je lokacin da aka ce sau, kamar ka ba da rago ne. Idan ka je liman ya fara karatu, kamar ka ba da ɗan akuya, kaga an fara ci baya. In ka je kuma liman ya ruku'i ka tafi a guje, kamar ka ba da kaza ne. In ya raka a ɗaya ka zo ka tara, kamar ka ɗau ƙwai ka ce to Allah ai haƙuri, ɗan ƙwai ne ya samu. Eh, to kaga an ci baya ko? To yasa wannan hadisin yana cikin Muwaɗɗa Maliku, duk kuna da ita. Yawwa, hadisin Muwaɗɗa Maliku ne. Eh, na ƙarshen su wannan ibada ƙwai, kaga an samu ci baya ko? Yawwa, maimakon ka ba da ƙaton sa ko ƙaton raƙumin, Allah ka samu dace. Eh, to shi sa ita wata irin rana ce ta alƙiyama, rana ce ba ta da kyau, kuma rana ce mai kyau a gun masu imani, ranar rahama ce. Duk awa ɗaya a cikin awa 24 in dai bawan Allah ya mutu, annabi ya ce ba za a yi mata tambaya cikin kabari ba. To kaga ya an dace. Wannan ko ba a yi ma wannan tambaya ba, ana ganin ya samu dama mai kyau, domin a tambayar nan a nan ake samun matsala. In an tambaya baka amsa ba ka ci duka, to ba a tambaye ka ba, an ƙyale ka ka kwanta salin alin. To kaga alamar Allah ya karɓi ayyukanka kuma Allah ya maka rahama kenan, aiki na ya ci. Wanda duk ba a tambaye ba kabari ikwanta lafiya, to zai tashi lafiya. In ya tashi lafiya, to Allah zai masa rahama a wannan rana ta alkiyama. Shi yasa kowa ake so Allah ya kaddara ya cika da imani a ranar juma'a. An gane ai. Eh, Allah ka samu dace. Yawwa, to Allah yake cewa na'am.
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
Allah ce ranar da mai kira yake kira daga dukkan gume nisa da kuma kusa. Allah ce ranar da za ku ji ihu, ita ce ranar ihu. Kowa yana ta kansa, kowa ina nafsi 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 nafsi, kaina kaina. Ai haka ake, kowa haka yake faɗa. A rana ba za ka ji ana la ilaha illallah ba, a kama manta da ita a ranar. Domin ita wannan ranar ko kai alhairi ko kai shari duk ɗaya ne. In kai shari a ranar, in ma za ka iya, ba za a rubuta ma shari ba. In kai alkhairi a ranar, ba za a rubuta ma alkhairi ba. To ya za a yi? Saboda ita ba ƙarin aiki, iya wannan ka je da shi ɗin nan, da shi Allahu zai ma hisabi. An gane? Shi sa ita wata irin rana ce da manzan Allah yake gaya sabai, ya ce yawma saiha ce, ranar kururuwa ce, ranar ihu ce, ranar manta kowa da komai ce, rana ce ta bala'i, ta musifa, rana ce babu kyau. Allah ya ce to rana ce ta jin ihu kuma na gaskiya. Zalika yawmul khuruj, ita ce ranar fitowar ku daga cikin kabarbuka kuma. An gane? Kowa da kowa zai fito, da wannan iya da Allah da wannan bai yarda da Allah ba, a ranar Allah zai fito da shi. Kaga shi sa kwara ma kai imani, in kai imanin kuma kai aiki, gaɓoɓinka su yi wa Allah ga aiki, harshen ku kuma i kiyaye saban Allah, gaɓoɓinka su kiyaye taka doka Allah, ka tsallaka iyakarta. Domin me? Allah ya taimake ka, ka san sai Allah ya yarda ka da ka yarda da shi. In Allah bai yarda ka ba, za ka yarda da shi ba. To in kuwa za ka samu ka rinka faɗuwa gaban Allah ka nema sallah guda biyar, a in baka sani ba, Allah ya zaɓe ka, kuma Allah ya kyautata maka zaton cewa kai wannan bawansa ne na gari. An gane?
Yasa wannan sallolin da kake gani ana ta magana kansu, su ne ba sama da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi za a ba da sallan nan, sai Allah ya ce da mala'iku, wannan sallar wa zai kai ta? Aka tara duk mala'ikun da ka sani, kowanne kasa ɗauko sallah. Sai Allah ce, na san ba za ku iya karɓata ni da ku ku kai ta inda nake so ba, ba mai iya karɓarta sai Annabi Muhammad. Shi yasa kake ganin aka zo aka yi Isra'i da shi, aka yi mi'raji da shi, ije karɓo sallar, kuma izo idawo. Sannan da idawo izo i bayanin ta har ran da zai wafati manzon Allah sai ya magana akan sallah. Saboda ita sallah ba za ka iya yin ta yanda Allah yake so daidai da daidai ba, a sai dai ka yi gwargwado dai, saboda dokokinta suna da yawa. In kai wancan akwai wannan, in kai wancan akwai wannan, amma kana raina ta raka'a biyu rak, da za a ce ga dokokinta sai ka ga abin ya zame ma wani iri. Sai ga ashe to ita sallan nan da ake yi tana dokoki. Me yasa ake so ma malamai me kun wannan icen wannan inan wannan a ku tsaya ku wayar da mu ma yanda ibada take, ba rigima akan ibada ba, ba a so. Na taɓa faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce akwai doka akan sallah 12,000. Inna mas'ala salat hiya 12,000 mas'alati mawjudatun fi kutubihim mufassala. Ice sallah tambaya 12,000 ce, kuma wa'annan dokokin sallar samammu ne a cikin littattafai mufassala daban-daban daban-daban, ga wancan ga wannan ga wannan. Amma Annabi alaihi salatu wassalam maimakon ai 12,000 nan duk 1,000 sai Annabi ɗauki ƙwaya ɗaya tak. Nawa kenan aka ɗauka? 12. To wannan 12 ita ke wahal da mu, aka karkasa ta guda 12. Ma'aiki ce shida kan ka san sallah, kan ka shiga sallah ka san su, a wajen sallah suke. Shida a cikin sallah suke. Wannan yake a wajen sallah ake so ka san shi. Na farko shine al'ilmu, ka san ilimi, ka san waye Allah ya ike so a yi masa, me Qur'ani, me dokar Qur'ani, waye Annabi Muhammadu, me kuma ake so a yi masa. An gane? Shi yasa ma'aiki ce thalathata rajulun yadkhulun nar bi ghairi dhanbin. Akwai mutane guda uku da Allah yake kona su ko ba su taɓa yi wa Allah laifi ba, ba su taɓa saɓan Allah ba, sai akan wannan abun guda uku to Allah zai kona su. Farko sai ya ce aljahilu la yas'al al ulama'a hatta mata. Farko shine jahili. In an ce jahili, wanda bai zuwa makaranta kuma shi bai yi karatu ba kuma baya tambaya akan addininsa, a'a, kamar ra'aitan nasa kawai, ya iya tsarki ya taso ya ga anai, ya iya alwala ya taso ya ga ana yi, ya iya sallah ya ga ana yi. Duk malaman duniya sun ce ibadarsa Allah bai karɓe ta ba. Sai dai ije a shirya magun malam, akarama kallahu, ina so wa Allah ibada amma ban iya jan baki ba ko ba na riƙewa, ya za a yi? Ya ce eh, Annabi ya ce ka zo ka yi tambaya kuma a koya ma yanda za ka yi. Sannan a koya ma a ce to na farko za ka iya tsarki. Tsarkin nan kala uku ne. Da farko dai ruwa yana da doka uku, ana sanin ruwa a siffa uku. Na farko ka san ruwa a ido bai jirkita ba, ƙanshinsa a hanci bai canja ba, ɗanɗaninsa a harshe bai rikita ba, to ka san alamar ruwa. To kuma sai a ce yana da doka guda takwas shi ruwan, wanda za ka yi, akwai ruwan da za ka yi ibada da shi kuma mai tsarki ne, akwai ruwan mai tsarki ne ko ba zai ibada ba. Ka san kowanne fanninsa daban-daban ne. Misali sai aka ce ga ruwa mai tsarki ne ruwan, sai ƙosai, an san ƙosai ai, misali da ƙosai kowa yana ci, sai ya faɗa ruwan ya daɗe ya gutsa a cikin ruwan. To nan ruwan mai tsarki ne, za ka ci, ka sha, ka yi wanka na tsafta, ka dafa abinci da ruwan, kaga mai tsarki ne. To amma ba zai ma ibada ba, duk abin ibada ba zai ba. To kaga akwai ruwan da yana da tsarki amma ba zai ibada ba. To akwai ruwan da kuma za ka ɗebo shi ya yi jawur, amma ƙasar gunce ta rikita, zai ibada kuma za ka iya sha. Akwai wanda za ka ɗebo shi kamar fari ƙalai, burji ne wajen, za ka iya sha kuma zai ibada. Akwai wanda za ka ɗebo shi zallan gishiri za ka ji a bakinka saboda zartsinsa, ko ba zuba ma aka yi ba, zai ibada. Kaga ya jirkita a harshen, Amma zai ibada wannan abu. To yasa suka kawo rabon rabonsa guda takwas, sannan suka kawo rabon kuma wanda ba zai ibada ba. Gashi nan dai dama sai a makaranta za a je a warware. To sai aka ce na farko ka san wannan rabon ruwa. In ka san ruwan da za ka yi Allah ibada, to shine matakin farko. Sai kuma tsarki. Allah ya zo da tsari, in za ka yi mai ibada sai da ruwa. Duk motsin ibada ruwa yake buƙata. So da haka in ka samu ruwan tsarkinka, istijmari, manzo Allah duk inda za shi da hugga guda uku, dutse guda uku manzan Allah yake rikewa. An gane, in bai tafi da su bai ce Anas ba ni dutse guda uku. Shine sunnar manzan Allah, sunna annabawan Allah, sunna kuma ta sabon manzan Allah. Tunda annabi ya wannan, Abubakar duk inda za shi akwai dutse guda uku a cikin nan ɗin aljihunsa na jubba. Duk inda za shi sabai ko ina za su sai sun istijmar. Idan ka je gun sulba, wajen fako ne inda in kai fitsari na dar dar, ina dama jikin rigarka, jikin kafarka, duk ya bata ka. Kuma kai ka tayi kai tsarkin, in ka tashi kuma wancan da isha shafan ma ba ka kwara ruwa annan ba, ka kwara anan, ka duba kafar wandonka ya ɗiɗɗisa, ka ɗebi ruwa ka yayyafa nan, ka gyara. Sai ka bari kawai, sai ka taso ka sa wando ka to ka zo ka surunkuya za ka yi alwala, kuma duk ka goge wannan fitsari na jikin kafarka. Ya sallaka take? Annabi Muhammadu ya ce wannan da ka bari shine Allah zai tattara su ya ajiye. Sai ka mutu Allah ce da mala'ika je ka kabarin ka same shi. In ka je sai ga ya tuwo da wata wuta ya kurna, sai kai ƙara, sai ce a'a kai ka janyo. Allah ya ce a ƙona ka adadin barin tartatsin fitsari, kuma ka zo gaban Allah kai sallah da najasa a gabansa. Allah ce a ɗauraye ka da wannan wutar, sai a sako ma ita gaggag ta zo ta kama ka, ta cin ka a kabari. Yasa annabi ce ku daina wannan da kuke renawa, azaba Allah yake a cikin kabari. Wannan kuma ana yi. Yasa to ake so in gun sulba ne, gun fako ne, to ka kiyaye. In gun ƙasa ne, ka kiyaye. To annabi yana istijmar, sabai suna istijmar. Yanzu mu da wuya ka ga mutumin da zai tafi ka gan shi da dutse guda uku, a ce da ya je zai boli ya yi istijmar, shine ya sa dutse ya dandane na farko, ya kaɗe, ya kaɗe, ya matsi, ya salti, ya natari. Ba a yi. Kawai fitsarin irinmu na mata ne muna yi sha, in ya gama zuba bai gama ma fita ba, ka yafa ruwa ka tashi. To aka suke ko? Saboda kana miƙewa kuma sai zar fitsarin ya dawo. To da ka ji wannan baka da ibada, dawo ka wanke, sannan ka kalli wandon ka ya ɗiɗɗisa, ɗebi ruwa ka jiƙa wandon da shi don ibada ka ta karɓo. To shi sa a taƙaice wannan dai fanni ɗaya ne na faɗa na al'ilmu. Ma'aiki ke cewa to sai ka san irin wannan karatuttukan na ibada, domin in ka mutu Allah ba zai tambaye ka komai ba, ibada za a fara tambaye ka. In ta gyaru sai Allah ce tun da mun karɓi sallarsa ku tsallake ma wasu 'yan laifuka da ya mana da kusa-kusan da ya da ma tsallake iyaka, duk ku yi masa afuwa. Wannan sallar da na karɓa ita ce komai a gunsa. To yasa ake so ko ilimi za ka yi, ba littattafai ɗuma-ɗuma za ka tafi makaranta ka je kai karatu na musu, ka zauna kan dakali kana musu da 'yan uwanka ba. Ai na san hadisi kaza, ka san wasu haka suke yi. Kawai so ake a samu wani hadisi wanda wai na rikima ne a zo ai tai. A'a, ka yi karatun da za ka kuɓuta a gun Allah. Ka je gun malam akar makalla, mai Allah i wajabta min wannan samu fita a gun saran alkiyama, in samu fita a wajen mutuwa. To ba wannan ake ba. Yasa ma'aiki ce na farko jahili wanda baya tambaya, baya zama a makaranta, an gane, kuma shi bai karatun ba, kaga shi ake kira jahili. Amma da zai je makaranta ya ji, da wanda zai tambaya, da wanda ya karatu, ai wannan malamai ne. Duk abin da za ka je gun malam ya nuna ma ga yanda ake tsarki, ga siffar ruwa, shine guda ɗaya fa a cikin wa'ancan guda shidan kafin ka shiga sallah. To na biyu, idan wannan ilimin zai samu, ko kuma in ƙarasa wancan hadisin, ma'aiki ya ce aljahilu la yas'alul ulama hatta mata, wal alimu ilmuhu la yanfa'un nas. Da mutumin da yake da ilimi, iliminsa baya amfanar da mutane. Daga haɗa rigima nan sai ya jefa kalma can, duk ba dan a ƙaru ba. Wannan ba karatu ba ne. Karatun da za a ji a gane a ƙaru da shi, a tafi ana shauƙi, shi ake kira karatu na dan Allah kenan. Na uku kuma sai ce wal maula lahu rajulun la yanfa'ul muslimin.
Da mutumin da yake da dukiya amma ba ta amfanar da musulmi, daga shi sai kansa da kansa, shi ma baya ci. Ga dukiyar ikici ikiciyarwa, ya ƙi sawa ya ƙi sayarwa, kawai shi da ya tara ta kawai ike buƙata. To nan Allah ya nema azaba ko bai taɓa laifi wa'annan guda uku. To sai aka ce ilimin nan ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka san abu uku a jikinsa. Domin ka ɗau littattafai ka je makaranta ba na dokoki ba shari'a a ciki. To abu ukun nan in ka tambaye mai neman ilimi, da Allah wani abu ne uku a jikin neman ilimi, ta ɗauro idam. Shi dai abun da ya sani ka ɗau littafi ya tafi makaranta. To ba haka ba ne, akwai rukunan ilimi. Rukunin ilimi in ba shi in kai ilimin, ilimin baya aiki. Kaga ɗaya kenan. To na biyu shine alwudu, shine alwala, dokokinta da tsare-tsarenta. To alwala ba ta yiwuwa sai ka san abu guda uku a jikinta. Ta ɗauro mai alwala, in na zo na ce kai da Allah alwalarka akwai doka guda uku, rukununta ne, murhunta ne, sai ka ɗora a kai. Da Allah me rukunan na nata? Ta ɗauro baka san rukunin ba. A abin da ka sani kawai ai farillan alwala guda bakwai ne, ko ka ce guda takwas ne. To ba farillai na tambaye ka ba, rukunin da sai ya samu sai ka ɗora alwala a kai, sai ka gayan wannan guda bakwan ko ka ce guda takwas. Shi dai dama ƙur'ani ma guda huɗu kawo farillan alwala, huɗu kawo Annabi Muhammadu. Ka san shi kuma in Allah ya ce kaza, to shi ma manzo Allah sai ya ce kaza, sai a ɗauna annabin sai a jona wannan. In ba kuma wannan annabin, wancan rukunin na Allah kuma ya karye, ba zai yi ba. To a yanzu na ce kai guda hudun, kai ma za ka ji ba wai. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Iyanin Qur'ani ya tsaya a fallan alwala. To kaga nan abu guda huɗu Allah ya ce ma sai Annabi Muhammadu, sai ya ce kai niyya, ka gaggauta, ka cuccuɗa, sai zama duk inda ka sai ka zuba ruwa sai ka bar, kai ma ba za ka ji daɗi ba, ko za ka ji daɗi? To ka gani, sannan ya ce ka wanke hannu, ka shaƙa ruwa, ka da shafa kai, ka sa a kunne, duk sai kai alwala ka ɗebi guda hudun can. Da Allah ba sungul za ka ji ibada ba. To sai da sa hannun manzan Allah, sai ya ce alwallan ma to ga yanda za ka yi, sai ya fitar da nasa na kansa, sai kuma ya jona da na Allah, sai abin yayi, sai ya kwalliya. To ka ji tsarin yanda addini yake. To wannan alwallas ba ta yiwa sai da rukuninta guda uku. To idan rukunin nan guda uku ya samu, sai kuma me na gaba? Sai kuma hifizul waqata, kiyaye lokacin da Allah yake so a yi masalla. Sai aka ce in ka ji an ce hayya alal sala, ku togun sallah, hayya alal falah, ku togun tsira, sai ka ɗauki buta, kana ɗaukar buta, to sa abu guda uku tsakaninka da wannan lokacin. In baka sa shi ba, baka san lokacin sallah ba. Sai ka ɗau wannan abun guda uku ka dasa shi. Kuma duk wanda ka sa guda ukun, Allah zai ɗauki guda ɗaya, sai Allah ya baka guda biyu. In ka ce da mai alwala, da Allah lokacin sallah yayi, kiyaye lokacin nan, an ce ma'aiki ya ce ka san abu guda uku, da Allah mai guda ukun nan, wallahi ta tsayawa zai ta ɗauro ice, a to menene kuwa? A'a, to kaga akwai dokoki a kansa. Idan wannan ta samu, sai kuma me na huɗu? Na huɗu shine kuma anniyatu, shine niyya. Niyyan nan a zuciya take, amma akwai abu guda uku da zaka makala a zuciyar. Me wannan abun guda uku? Ikhlasi ne. Sai ka san abu guda uku ka san niyyar sallah. Ba kawai a ai tunda ne niyya ai shikin, a'a. Annabi bai ban niyyar tsuranta ba, ya sa mata rukunanta. Wannan ɗaya karye, sai ka nemo ka jona shi. Shi sa ka ji na ce ita sallan nan watakila ma dai a kwanakin nan namu a ɗauki ɗaya guda 12 na a ɗauki ɗaya bayan ɗaya, uku uku nan mu yi su gaba ɗayansu. To ai haka ne, ita ibada renanta ake ai, in baka rene ta ba sai ta rene ka. To kaga in kai wannan abu na biyar kuma sai me? Sai istiqbalil qibla. Niyya ta samu abunta guda uku, sai fuskanta alqibla. Ba tsaya za ka yi sakaroro wa a iqama, a'a, kana tsayawa ka fuskanci alqibla sai ka sa Allah abu guda uku. In an ce to kai me guda ukun nan, kai tunanin ka iqama kawai ai kabbara kai ma kai sallah, a'a. Masallaci ka tsaya ka nutsu, ka koma makaranta ka karanci dokokin sallan nan da manzon Allah ya faɗa. Kuma in ka je makaranta ka ce akar makalla abin da nake so dokar sallah kawai nake so. Shi sa duk akwai wani da muka taɓa magana da shi, ai ya san sallah, nace a'a tsaya iyayen da ka sani. Ran da annabi zai wafati sai da ya ƙara sabai sanin ilimin sallah. To.
To kai kuwa ai kai wannan kai matambaya uku a cikin wannan dabarbar cewa ma zai. Saboda haka to kaga a nan ashe kallon alƙibla ba tsaya za ka yi saroro kawai ana iƙama kana sallallahu alaihi wa sallama ba. A'a, akwai abun da sallallahu alaihi wa sallam ice ka yi. Menene? Kaga ta ɗauro bai zo ba, to kaga akwai matsala. Abu uku ne. Sannan sai kuma me? Sai kuma tsayuwas. Fuskanta alƙibla ɗin daban, tsayuwar daban. Kaga biyu ne a gun. Ka tsaya a tsaye ka fuskanci alƙibla, to ita ma tsayuwar da kai ba fuskanta ita ma tana buƙatar abu guda uku. Ka san ko dokar sallah ya shine mawaƙin ce inna sallata khadaruha azimu wa babuha khussa biha ulum. Haka mai Qurtubi ya faɗa ko? Yace sallah tana da hadari amma ƙofofinta ilimi. In kai su shikenan wannan hadarin ba kai ba shi. To wannan tsayuwar tana buƙatar abu guda uku. In Allah ya taimake ka abu guda uku nan ya zo, to wa'annan a wajen sallah ne. Sai kuma na cikin sallar guda shida. Na farko shine kabbarar harama. Kana yi ka dasa sallah kai. Sai kuma ido da baki da kunne da hanci. Yanda ka san an ma ido ɗaya ka lalace haka, in ka kashe idon ta ɗaya a sallah ka san wannan sallah ta ba ido ɗaya. In ka kashe idanuwan guda biyu ka san ka mutu, to sallah ta mutu. Saboda ka baka da sallah. Wannan abun guda ukun na kabbara harama da ka ce Allahu akbar, sai ka jefa wa Allah abu guda uku. Kan ka faɗi an gane ra'un ɗin ta ƙarshe, sai ka sa ma guda uku, sai ya ɗauki biyu. Ka san Allah karimi ne, ya ɗau ɗaya ya baka guda biyu. To kaga wannan ka san kabbarar sallah. Amma ka ce Allahu akbar aka tambaye ka tana da rukuni guda uku, wallahi ta ɗauro mai sallah bai san su ba. Ka san ko muna da aiki a gaban mu ai. Akwai aiki ƙwarai da gaske. To sai aka ce sai ka zo da rukunan nata guda uku. Sai me? Sai Fatiha. Fatiha in ka karanta tun daga alifin farko na alhamdu har zuwa kan alifin tsakiya ihdina, wannan alifin da ka zo sai ka tsaya a nan dan sakan uku huɗu, sai ka sa Allah abu guda uku. Sai ce lalle bawa ka san ni, kana ta godiya, kana ta godiya, ka zo kan alifin da za kuma ka roƙe ni wata addu'a ta daban, kuma ka sa min abu ukun da nake so. To me sallah an ce wannan ukun da Allah na nan ya suke? Sani ba. Kaga kenan sallah tana da dokar da dole sai ka je makaranta. In an gaya ma kuma ka je makaranta sannan ka yi shi ɗaya bayan ɗaya. Wannan sallah ita ce ta awwabi na masu koma al'amarin su ga Allah. To sai ka tsallake wannan alifin ka iya duk abin da ake buƙata rukunin nan guda uku ka kawo su ɗaya bayan ɗaya, tunda ai da ka san su sai ka jajjefa su kawai, kana sanin jefa su za ka yi. To ka tsallake nan. Sai kuma wanne ne na gaba? Shine sujada. Sujada in ka yi ta an yage ma duk wani hijabi, ka je ga ka ga Allah. Haka Annabi Muhammad ya ce, in dai kai sujada duk wani hijabi da ka sani tsakaninka da Allah an gama cire shi. Kana faɗuwa gabansa kana tasbihi, ga ka ga Allah. Shi kada ice ai wannan ya halarce ka, ka halarce shi. Ibadar da ba wanda za ka yi wa a duniya duk girmansa ba za ka yi wa mala'iku ba. Sujada haramun ne kai musu. Annaba kaf haramun ne ka faɗi gaban annabi kai masu sujada. To wannan ba su ne dai ƙarshe matsayi ba, to ba yi musu ba. Haramun ne kai musu. In kai musu ka zama kafiri ɗan wuta a gun Allah. Kuma a bakin annabawan su suka gaya ma wannan, ba wanda ake sujada sai Allah shi kaɗai. To kana sujada sai ka sa Allah abu guda uku a wannan sujadas, sai ɗauki guda ɗaya sai ya baka guda biyu. Na ƙarshe shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sallamar da ka ce assalamu, ka faɗi wannan sunan Allah mai kubutarwa gabarin hallaka, Allah ya kuɓutar da ku gabarin hallaka. To da ka ce assalamu sai ka jefa Allah abu guda uku a wannan ka ce kum ɗin, don da an ce ana so ka ga kunnen ka ko duk da ba ganin za a yi ba, assalamu sai ka tafi da shi. To kunnen ka ake so ka gani ko fatan nan ko shine ai malamai abin da suka kawo shine amfanin juyawa haka, kai dama kai hagu, ko ka ɗau na faqihu kai guda ɗaya assalamu alaikum shikenan su sun gama. Na hadisi kuma kai nan kai nan, inda liman ma kai masa, kaga uku kenan, kuma duk lada ka samu a ciki. To kaga in kai wannan ka samu uku uku.
To wannan sallah irinta annabi ya koyar, irinta kuma Allahu ike so. To shi sa ka ji na ce ita sallah tana da dokoki, tana da abubuwa, dole sai an tsaya an yi. Amma wata ran Allah da duk da wannan karatun mun yi shi a jikin kaset na sallar, an yi Alhamis, an yi Juma'a, an gane, suna nan na ɗaya da na biyu, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, aka tsaya aka zube su, wannan aka zuba wannan guda shidan kan sallah, shida a cikin sallah, da tsarikansu da kowace aya ta Ƙur'ani, tunda ita sallah a Ƙur'ani joni ce, jona ta ake. To duk mun ɗauko ayoyin Ƙur'ani ɗaya bayan ɗaya an jona shidan kan a sallah, shida a cikin sallah. Wannan in ka san wannan, alhamdulillah, da fatan Allah ka samu dace. Masha Allah.
Allah ƙara lafiya.
Na'am.
Akwai tambayoyi guda uku.
Na'am.
Da tambaya ta farko take cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Malam, na ji ana lamarin sayyada sai shuru. Na'am. Ya na'am. Ya batun yake? Allah ya ƙara lafiya. Ko sayyada Fadima ce ko kuma to ita ce dai.
To kamar ya ana lamarin sayyada
To abin da ta rubuta kenan.
To sai shiru. To ai ban dan fito min da abin tunda kai ka gane tambayar. Eh, na'am. To kamar sai shiru, to ai Fadimatu Zahra ko? Eh. Wato to na'am, to ai haka za ai fito da karatun ake. Gaskiya ne, ai duk gidan Annabi Muhammadu ba wanne sai gaya ma ƙarshen darajar su sai Allah. Fadimatu Zahra waye san darajar ta dama in ba Allah ba? Ko akwai? Babu. Duk wacce aka ce mace ce tun daga Hawwa'a ake yahuwar ƴaƴa masu daraja masu kima, tunda annaba duk ba an haife su ba. Akwai iyayen annabawa, akwai ƴaƴan annabawa, akwai matan annabawa, akwai kusurkan annabawa. Da aka zo kan Fadimatu Zahra'u sai aka yi ƙurunƙus, ta dame su, ta haɗiye, ta shiru da bakinta. Duk wani mai matsayi in dai mace ce a duniya aka ce Fadimatu, a gabanta take. Allah bai ƙirƙiri wata mace a duniya kamar Fadimatu Zahra'u ba. Wannan haka ike dama, tunda duk wanda annabi ya fito, na taɓa faɗa maimaita, Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘'ya'yansa ɗai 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 guda bakwai, shida ‘'yan Maka, ɗaya ɗan Madina. An haifi Umma Zainab, Ruqayya, Abdullahi, Alƙasim. Ta ƙarshe ‘'yar auta ita ce Fadimatu Zahra'u. Ai mun taɓa tarihinta anan. Fadiman nan da ake ta maganganu a kanta, ita kaɗai annabi Wafati ya bari a duniya, bai bar ko ɗansa ɗaya ba. Kaga dole zai zama an faɗe ta. Sannan ba wani jika na annabi da ya bar shi a duniya sai jikan Fadimatu Zahra'u. Kaga dole a faɗi jikokinta. Sannan ba wacce annabi ya fito ƙarara i ɗaga ta i faɗi martabarta sai Fadimatu Zahra'u. Ba wacce a haihuwarta aka samu canje-canjen ƴaƴa a gun Khadija sai Fadimatu Zahra'u. Lokacin da mahaifiyar ta tashi haihuwarta, haihuwarta ta ba irin sauran haihuwa ba, ta ga ba cikin, sannan ba motsi, sai da wata ikai wata 8, sai da Khadija sai ta rinka jin ana magana a cikinta, ana magana, ana magana. Ta ce Zaidu, kiran Annabi Muhammadu, isauri ka kira shi. Ileka, ya Nabila, Khadija tana magana. Annabi ya leƙo, ya ce ya aka yi? Ta ce ya Nabila, wannan abun da yake ciki na magana yake, nakan ji maganganu a ciki. Sai ya ce yanzu kina ji? Ta ce ina ji. Ya ce matso. Ta matso, jari ga ki sama ta ja, imanna kunnansa a ƙarƙashin cibiyar Khadijatul Kubra. Sai ya ji ana cewa ana Sajida, ana Batula, ana Aliya, ana Atika, ana Binta, ana Fadima bintu Muhammadu Rasulullahi. Da ya ji wannan sai ya ce Khadija ki haƙuri, ni ma ina cikin mahaifiyata, ai haka na yi. Wannan yadda za ki haifa jagoran matan duniya ce kuma jagoran matan lahira ce. Wannan ya riƙe ta ya samu arziki, wannan duk irabur ita ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. Mace ce ta danna mazaje ta shige. Ko a zamanin annabi kai duk sabon manzon Allah ba mai kima Fadima a gun Allah, ba mai kimata a gun Annabi Muhammad. Wannan da kake gani ana magana akan nata, wasu ne ba sa so a rinka faɗarta.
Saboda me? Saboda suna ganin akwai wasu kaza kaza. Duk ka kyala wannan, ka ɗau hadisin manzan Allah. Shikenan, gashi nan babun Buhari, babun falalar ƴaƴan annabi da babun falalar matan manzan Allah. Kaga inda aka sata a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maganganu akan ta masu dama. Ran da Khadija ko za ta haifi yar Khadijatul Kubra, na faɗa in jaddada muku, sai ta kai gidan Khadija aƙalla ka samu mace 80, amma ran haihuwar Fadima sai Allah ya kori kowa, gida ba kowa. Ta mamaki, ta ga ba kuyangi, ba abokan mu'amala, ba wa'anda suke shigowa cikin gidan, shi annabi baya nan. Sai kawai Khadija sai ta tsorata a gidan, sai ta ce ya Khadija, ga ruwa nan a jikin bangon ɗaki, ɗebi ki sha. Ta sa hannu kawai ta ɗebi ruwa ta sha, ta ji ruwa kamar ba ruwa ba. Tana sha sai ta ji laƙwam ya faɗa bakinta. Firgici da razanin sai ta ji ya rabu, ta ce kai ba in je in kira ma'aiki. Fitan nan da za ta sai ta ji yif yif an rufe bakin ƙofar ɗakin ta, ga ɗakin ba ƙofa. Sai ta ji wajabatun shadidatun fauqa ra'siha, wata tsawa mai tsanani ƙara saman kanta. Da ta ka sai fau an ɗauke saman kan ɗakinta, sai ga dibaji war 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 ya zo ya mayan mata kan ɗakin. A'a, Khadija abi girmama, ga ɗaki ba ƙofa, kan ɗaki an canja shi. Sai ga alharini, wani irin muski ne na aljanna. Sai ta ji ana feso ƙanshin ambar da almiski a cikin wannan alharini. Ɗaki fa ya ɗauki ƙanshi. Sai ta ga an zuro hannu ta bangon ɗakinta na gabas guda biyu na mata, hannun mai santsi mai ƙyalli yana sheƙi. Suka ce ya Khadija, ɗoro hannunki a nan. Ta ce a'a, ya lillahi ajaib, ya mamaki daga Allah, ga hannu ba mai hannun. Sai ta ga fuskokin mata fau fau guda biyu sun zuro. Sai ta ganin ma an ce Khadija to ɗoro a nan in ba za ki sa a can ba. Sai ta ganin ma hannu guda huɗu na mata guda biyu. Ya hannu ba mai fuska, sai ga fuskokin nan ma mata takwas. Wa'annan mata a ina kuka sanni? ‘Yan Banu Sulaimin ne, ‘yan Juhfa ne, ‘yan Usfahan ne, ‘yan Rudam ne. Ya Khadija, mu ba matan duniya ba. Ta ce to ku matan lahira? Suka ce a'a, mu ba a duniya muke, mu ba a lahira muke ba. Ta ce to dama akwai gushi ba duniya ba, shi ba lahira ba. Suka ce akwai, mu matan hurul aini ne, aljanna ba ta duniya, aljanna ba ta lahira. To mu daga aljanna muke. Me ya kawo ku? Mun zo mu tare sayyidin nisa'il alamina, shugaban matan duniya gaba ɗaya. In an ce alam, duk abin da ba Allah ba sunansa alamina, kowaye shi. Ta ce to ha kuka? Suka ce ƙwarai, ɗoro hannunki. Sai suka zuƙe hannayen fuskarsu, sai hannayen. Sai da aka ta kai ta kawo wannan bango, ya ta yi nan dama, ta yi hagu, ta yi sama, ta yi ƙasa, ta tabbatar da haihuwar yar za ta yi. Ko ba ta jin nauyi, ba ta jin kumburi, sannan ba ta yi ciwo na naƙuda irin yadda mata suke samu ba. Da ta je can bangon, ta zo za ta koma a can, sai ta ji an tokare ta kamar Maryam ma ba Annabi Isa. Ta ji an tsara nan, an tsara nan ɗinta. Sai ta buɗe jelar zananta tana ɗagawa, sai ga yarinya fara doguwa kyakkyawa mai ƙyalli mai santsi mai kama da Annabi Muhammadu. Sai sululuf ta faɗo ƙasa, tana faɗowa ba jini ba mahaifa ba faya ba ruwa ƙamas. Sai ƙanshin ambar da almuski an ƙi idirajinta daga nan labbati haɗinta ila rukubata ya an nannaɗe ta da wani tufafi na alharini. Sai ta juye gabarin rikinkine, sai ta rungumi ƙasa da tafukanta da goshinta da ƙafarta ta shiru. Sai da Khadija ta zo za ta ɗauki iya, ta ji ya jiɓurɓur kamar dutsen Uhudu, kamar ce ɗauko min dala, ka san na haɗa ka da aiki. Khadija ta yi ta yi, sai ta tsaya. In ta sujjada a tsakiyar bayanta akwai wani ɗan hatimi ɗan ƙanƙani, sai ya buɗe falau, sai ya saki haske sama. To da i wannan abun tana sujjada, sai kan ɗakin Khadija mutanen unguwar gaba ɗaya sai kamar ya kama da wuta. Kankace mai jama'a ku to gidan Khadija ya kama da wuta. Sai ga Annabi Muhammadu ya to ce me ake yi ga mutane wanda masakin ruwa, wanda tulun ruwa, wani ƙoƙo, me ake ana? Aka ce annabi Allah layi ɗakin ne muke gani ya kama da wuta. Ce a ɗakin Khadija? Aka ce a'a, ai wannan ɗakin ko wuta aka haɗa ma ita wutar ba za ta ci wannan ɗakin ba. Kai ɗakin manzan Allah wasa ne wannan ɗakin? Ɗakin da duk duniya ba ka masa, ko akwai ka masa? Ba ka masa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi yana sako kafa tsakar gida sai ƙofar ɗaki ta dawo kan ɗakin Khadija i dawo. Yana shigowa ta ce, ah, ya Nabiyullah, ai na yi a zuciyata in ganka sai yanzu ya na fa leƙa ka ga abun mamaki. Annabi haka iganta kawai a sujada sai ce, ai ba mamaki, ran da mahaifiyata Aminatu ta haife ni ma haka ne, na rungumi ƙasa inda ta sujadan nan haka ne. Khadija da na ɗago ma na ce la ilaha illallah wa inni rasulillahi, abin da na faɗa kenan. Yace ai wannan ba mamaki, mamakin wannan yan sai nan gaba. Yace tsaya ki ga abun mamaki na biyu. Sai ya durƙusa bakin ƙofar, ya sajuda irfara saki mai sujada ɗago da kan, sai ta ɗago ta waiwayo ta kalli manzo Allah, ce ta so ki to ta to dab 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 dab. Annabi Muhammadu irin gumu ya saka ya riƙe ta haka isa ta a kirjinsa, ya ce to Khadija, ya kika gani? Ta ce gaskiya ne. Da ya taɓa nan ɗinta sai ta yi murmushi, sai ga haƙora ras sama 15 ƙasa 15, kuma haƙoran sirra sirra farare ƙalƙal irin na bakin manzan Allah. Haƙoran sai da Fatimatu Zahra'u. Annabi shafa gashin kanta haka, ta kalle shi, ta shafa gashin kansa, sai ce Khadija zo, kakki san kanki, da ni da yan nan waye fo ni kyau, ka taɓa ganin an haɗa wanda annabi? To shi ya ce da shi da ƴarsa Fatima wa ifi kyau tsakaninsu? La ilaha illallah. To wannan ya kai ko ba a ce ma ba kamata ba, ai ka san ba, ai an gama ba kamata, an rufe ai. Khadija ta karɓi ta ce to, ta kalli annabi, ta kalli s, ka kalli kyan annabi. Wallahi duk wannan kalla ta kalli manzo Allah ka duhu ike wuluk, baka isa kalli annabi kallo na a ce shi da shi wa fi kyau ba, haka ma tsaya kana kallo ya ka ce a kai mummuna. Amma Khadija ta kalli Fatima ta ganta tartar, ba ta taɓa ƙurji a rayuwarta ba har ta koma ga Allah, ba ta taɓa tabo a jikinta ba. Ka san ko yaya jikinta luwai luwai gare gare irin na ma'aiki. Khadija ta ce to ka ce kan in sarra ice kakki, ta ce to kaga daga nan ka fi ta kyau, ita kuma daga nan ta ɗan fi ka kyau da kaɗan. To kaga a nan ‘yan uwa, ita wannan ya da ake magana kanta, musamman Allah ya turo mala'ika ka gaya ma'aiki ina gaida shi, ina gaida Fadima, kuma daga yanzu Allah da kansa bai ce ina fushi da fushin Fadima. Ba annabi ne ya faɗi wannan hadisin ba, hadisul qudusi ne, Jibril ne izo da sabon mala'ika Allah ya kirkira. Ice Allah ya ce a gaya ma ina fushi da fushin Fadima, ina yarda da yarda Fadima. In Fadima ta fushi da kai, dubbinka da Allah take a nan Allah ya fushi da kai. In ta yarda da kai ko Allah yana fushi da kai, to ya dawo kanta kuma ya yarda da kai. Yanzu wannan ba ta zama tangaran ba a cikin mutane, ai gwal ce. To shi yasa kake ganin mafi yawanci ita matsayin Fadima a gaskiyar magana, kamar inda aka ce ai shiru, to ai shirin ai shiru din, ba wata mace sama da ita, ba mai kima kamar ta, ba mai daraja kamar ta. A matan aljanna fa ba kamar Fadimatu Zahra, duk matar da ke cikin aljanna. To ka ko wacce aka ce aljanna, duk wani annabi da duk mu gaba ɗaya me muke buri Allah ya ba mu? To in ka je aljanna ba kamar Fadimatu Zahra, ko annabi ne kai ba za a baka mace kamar Fadima yar annabi Muhammadu ba. To ko ai magana ta kare. Ya taba ce mata Fadima Aisha ce, Fadima sai ta shigo, manzo Allah yana tsakiyar saka a zaune, tana shigowa annabi sai ya tsalle koma can, ya riƙe hannun Fadima. Da ya riƙe hannun Fadimatu Zahra'u me yayi? Sai ce a bashi wannan kujerar ta tsakiya, na yanke karatun nan gutsuro nan. Ya ajiye kujerar a can, i zauna, ya kama hannun Fadima ya ɗora ta a nan cinyarsa, ya sa bakinsa a bakin Fadima ya tsotsa ya siɗa ya tsotsa ya siɗa. Matan nan duk sun wa annabi haka. Da ya gama sai ya riko hannunta, ya fito ƙofar gida, ga sabai sun cika, sai ya ɗaga hannun ce man arifa hazihi faqad arifaha wa man lam ya'rifaha fa hiya Fatimatu bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Sai ya ce wa hiya qalbi, kaji ɗaya, wa hiya ruhi, wa hiya jasadi, wa hiya bid'atun minni.
Man azaha faqad azani, wa man azani faqad aza Allah, wa man aza Allah fa ma'awahu an-naru yawmal qiyamati. Yace kai wannan isan wannan yar tawa ya santa, wannan bai sani ba ku sani ita ce Fadima yar Annabi Muhammadu, dan wajen Abdullahi ma'aikin nan na Allah. Wannan raina ce, ku sani, wannan zuciyata ce, wannan jikina ce, wannan tsoka ce daga cikin jikina. Wannan i cutar da ita ni i cuta. Kuma yana faɗa fa an ce fuskarsa ta canja, gashin kansa ya tashi dan su san abun nayi ne. Wanda duk i cutan ya cuci addinin Allah ko ya cuci Allah. Wannan ya cuci Allah a ran alkiyama makomarsa wuta. Ka ki faɗi ma kai? In ka ƙi tawa ka ƙi? Ka ƙi manzan Allah. Shi sa to kake ganin ita gwalci. Da ya dawo gida Aisha ta ce, ya Nabi Allah ce, na Aisha, Fadima ya ce, ya ce tsoka jikina ma kuwa. Sai ta ce, na ga kai mata abun da ba kai mana. Ya ce, mene mata? Mun ga ka tsotsi bakinta, ka siɗa, ka siɗa kamar kana cin wani abu. Ce, Aisha, na je aljanna, na ci roman, na ci tufa, na ci dabino, na ci inibi na aljanna. In ina so in ci wani abu na aljanna ko in ji kanshinsa, duk duniya ba wacce zan iya samu a bakinta sai Fadimatu Zahra'u. Kajin da manzo Allah ya ce, shi yasa wani da yake cewa ai Fadima ai tufa ce, nace da Allah tsaya. Ka san wannan hadisin suke amfani da shi, ko ba haka bane karatun? Ya annabi zai ce tsokar jikinsa ce, wai ka ce wai ai tufa ce da annabi ya je mi'iraji sai ya ga tufa ya ci, wannan tufa sai ta zama ɗigo a jikinsa da izo sai ya da Khadija, shine wannan tufar ta zama Fadima. Na ce to ba a baka magana mai kyau ba. Shi ya ce tsokar jikinsa ce. Yo, tufa, tufan me? Ai ba haka na ce karatu ba ka yake ba, tsokar jikin manzon Allah ce haka ya faɗa ai. Na ce kuma wannan hadisin kowa ya san shi, har ma wasu ba sa so a karanta wannan hadisin, kuma ya riga ya fita ya zama mashahurin hadisi. Fatima tsokar manzon Allah ce, yaro ƙarami ka tambaye ya sani. Sai annabi ce Aisha, Allah ya kirkiri mata guda hudu daga kansu irfe. Ya nabi Allah, za ka gaya su? Ce Aisha zan gaya mi. Ta ce to a gaya mu. Ce to ba yanzu, sai ta ce ba yanzu ba, sai ta shirya. Aisha manzon Allah yana ƙaunarta, saboda ƙaunar da ike mata a cikin dare in yana sallah sai ta turo kafarta, sai ya tura kafarta ta turo, sai ga Jibril ya raɗa annabi a kunne. Allah ya ce isjada akan kafarta ma Allah ya karɓi sujadarsa. Kaga kenan yarda ya ce ita ma a gun Allah. Aisha ta ci kwalliya, ta sa, ta kitso, ta kunshi, ta yarfa kaya, ta ɗau daham da Abubakar Sadiku ya bata ta sa, na hannu ta sa, mundaya na kafa ta sa, ta hau kujera ta zauna, ta ce Zaidu a kira manzon Allah. Aka kira, ta ce matan nan da ba kamar su a wajen Allah nake so a lissafa mu. Yace duk kira mata su fito, duk matan suka fito gaba ɗaya. Annabi ce to ki rinka lissafa tun da keke nan. Ta ce to ta farko ice Fadima, ba kamata. Ice Allah bai kirkirin ta ba a duniya ko a lahira, bai da kamata. Yanda bai ajiye wani iri na ba, bai ajiye mace kuma irin ta ba. To da Allah da wa za ka haɗa Fadima? Kaga babu kenan. Ko kana son ta ko ba ka son ta, ita haka take. Eh, haka take Fadimatu Zahra'u. Allah ya ƙara mana ƙaunarta da ahalinta gaba ɗaya. Duk wanda iji baya son ta munafiki ne. Shi ne ka'ida ai. Ai ita dama haka take ai. Ya annabi zai faɗi magana in ka ce baka ƙaunarta, me hujjarka? Kaga babu. To wannan ta sa Aisha ta ce to ta biyu, sai ce babarta Khadija. Allah bai ban mace kamar Khadija ba, ko ba zai ban irin ta ba. Kajin da ya faɗa. Wannan hadisin Buhari, Muslim sun rawaito shi. Ce ba shi da kamar Khadija, Allah bai ban irin ta ko ba zai. Sai ta ce ai ta mutu. Ce kwarai ko Aisha, ta mutun har yanzu ban da kamar Khadija. Annabi fa sai walima, sai in aka ci sai ce to ladan Allah Khadija dan ita nayi. Sai ya yanka abubuwa, sai ya ce da Allah duk wacce ta san kawar Khadija ce a gaya ma ita. Ya rinka bibiyar ƙawayenta in shirya liyafa, sai ya ce a kai wa ƙawayen Khadija a ce su tabbatar kamar tana duniya ne. Annabi ya abu ya ce a baka ka tabbatar kamar tana nan ne yaya. Aisha to sai ta shiru ta ci gaba da lissafi. Ta ce Aisha ke ci gaba, ta ce a ainihin na yi biyu, wata kuma ta lissafa. Eh, to ka san ita Khadija, Aisha tana da kima, tana da martaba. Hafsa ta ce to ta uku ba, sai ya ce Maryam babu Annabi Isa. An gane ta ai.
Ba kamata wannan. Kuma matar Annabi Muhammadu ce aljanna, ba ta taɓa aure ba a rayuwarta. Ta uku, Asiya a gidan Mazahimu, ita ma namiji bai taɓa taɓa ta ba. Ka san shi Fir'auna idan ya zo aure da ita, sai Allah ya ce ku canja mai ita, sai a ɗauke ta a bahi jaka, ya ta kurmusu da jaka, bai san jaka ba ce. Eh, wallahi da jaka yake sha'aninsa. Eh, ita Asiya tuni an janye ta gu ɗaya. To ai lokacin da zai ƙona ta, an ka ɗauki Kisasul Anbiya'i, babun tarihin ƙona Asiya da Fir'auna ya, ai da aka sa ta a tanderu na gurasa, a nan ya saka ta. Ai a ƙarshen mu'amalarsu da ita a tanderun gurasa isa Asiya ya gidan Mazahimu, sai ce a kunna wuta, saboda ta tsine mata, ta tona asirinsa gaba ɗaya. Sai ce a sa wuta, aka sa, sai zafin ya fara ratsa ta. Ita da mashiɗa suka bijire masa, suka tona masa asiri, mutane suka gane duk ƙarya ne, ƙarya ke, ba Allah ba ne. Saboda haka wannan ta sa Jibrilu izo bakin wannan tanderu ya tsaya, ya ce Asiya, ta ce na'am. Allah ce ki yi haƙuri, haka aka tsaro wa fatinki don duniya ta ji labarin ya kika yi, kika riƙe Allah, kika riƙe Annabi Musa, kuma kika rene shi, kika tsaya tsayin daka, wata wahala ba ta sa kin ja da baya akan la ilaha illallah ba, dan mutanen gaba su ji ko sa yi wannan aikin. Ka san zuba kowa ne zaka sa shi a wuta ba fa, a ce yi kaza don sauri zai ce ba ne yana tuba, wallahi ka ji. To ita kasa ta tsaya kan haka tsayin daka, wutar tana nasarta. Jibril ce magana ta biyu, Asiya ta ce na'am. Allah ya zaɓar miki miji da ba irinsa ko annabawa. Ta ce wane ne? Ce annabin ƙarshen zamani ne mijinki, a ran alkiyama ko bi Allah zai ɗaura muku aure da shi, da ke da ‘yar gidan Imrana Maryam, da ke Asiya ‘yar gidan Mazahimu, matayen manzon Allah ne, ba ku taɓa aure ba a duniya, wannan bai taɓa musu haka ba. Daman ta ce walam yansu basharun walam aku bagiya, wannan miji bai taɓa taɓa dama, walam aku bagiya, ni ban zamo karuwa ba. Haka da Maryam ta gaya musu. To ku matan manzon Allah ne. Ta ce wanne ne? Ice annabin ƙarshen zamani ne, ya zo da suna Ahmad, ya zo da Annabi Muhammadu. Ta ce to shikenan. Ta rungume imaninta, wutar tun tana lasarta ta fara ƙauri, kayan jikinta suka fara hayaki, ƙafarta ta fara farfashewa, bata iya buɗe baki ta faɗa abin da Fir'auna ya faɗa ba. Sa take cewa na yarda da ubangijin Musa da Haruna. Haka take cewa har ya ƙone ta ƙurmus Fir'auna. To ita ce ta huɗu. Ka san duk wanda kaji Allah ya ce mun ma kaza, to fa ba ƙarami ba ne a gun Allah, ina da wani matsayi da ya riƙe Allah, Allah ma ya riƙe shi. To yasa ƴan uwa wajibi ne duk wasu maganganu da zaka zo suna faɗa kan Fadima, saboda wasu suna son su, su ba za su so Fadima dan wa'ancan ba, ina ruwanka? Me ya zo ma daga bakin manzon Allah? Me ya zo na daga manzon Allah? Ka tsaya iya nan, kar ka je garin kinta Allah ya jefa ka a cikin wuta, kuma ka zama munafiki a fadar la ilaha illallah, ka samu katuwar matsala. To ba a son wannan, Allah ka samu dace. Na'am.
Mai tambaya ta biyu take cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, wai nawa ne ‘ya'yan na na Fadima? Allah ya ƙara lafiya.
‘Ya'yanta shida ne, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Umma, nawa kenan? Akwai Hassan, akwai Husaini, akwai Muhsinu, amma Muhsinin bari ne. Amma dama addinin Musulunci ya ce in ka haifi ɗa bari, amma barin da ta yi ya zo da rayuwarsa gaba ɗaya, ma'ana komai siffarsa akwai, an gane. To kuma ko yanzu in ka haifi ɗa izo da zatinsa gaba ɗaya na surarsa, to an ce ka sa masa suna, kar ma ka sake ba kai masa suna ba. Dan alkiyama Allah ya ce wa mun baka shi bai zo da rai ba, wani suna ka sa masa, ya zaka ce da Allah? Kisa ka san wasu haka suke, wayan an haife shi bai zo da rai ba sai dai a je abin da ji, ba za a sa masa suna ba. Sunan ba sai kayan kamar rago ba, ba sai an yi taro ba, kai ka ambaci ɗanka da suna kaza, zai tashi kuma ran alkiyama a cikin farfajiyar 'ya'yanka ta ɗauro ta wannan ɓarin ma Allah zai gafarta ma ima rahama. Saboda haka wannan bai fahimta ba ya fahimci wannan. Ɗan da izo da surarsa komai an halicce shi, sai zo ba rai, to ka ambace shi da sunan da kaga dama. Yawwa, na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Dan Allah malam, tambaya ta anan ita ce, masu cutar farfadiya idan suka faɗi suna azumi, azumin nasu ya nan yana nan ko ya karye? Allah ya ƙara lafiya.
To ai tunda ba abu ne ya same su, abu in ya same ka sallah ce take ɓaci inda a sallah take, amma an ta tashi ba a bata ruwa ta sha ba, ba a bata wani magani ta sha ba, a bata abinci ba, wani abu ya shiga ta bakinta ba, azumin ta ina nan. An gane ai. Ita farfadiya ibada ce. Akwai matar da a zamanin manzo Allah a Madina in ta faɗi sai ta tsirara ma. Ko ta samu manzo Allah aka shuna mata aka ce kin ga wancan masallacin, ki je manzon Allah yana ciki. Idan kika samu manzon Allah sai ki gaya man lalurar ki ta ɗauro an zo ƙarshe. So da ƙarshen mu'amala ta zo ta samu manzon Allah ta gaya masa, sai ya ce to ɗayan biyu, duk mai wannan faɗuwar ko ki tsirara ko baki tsirara ba, in kika tafi a haka Jibrilu ya gaya min masu irin wannan lalurar ba su da makoma a gun Allah sai aljanna, musamman a ce masu imani ne. In kuma kina so yanzu roki Allah ya raba ki da ita har abada ba za ki sake yi ba, ki duƙufa gun neman aikin kuma da Allah zai iya baki aljanna, wanne kike so? Ta ce to ya ma'aikin Allah, ita aljanna ana so, warkewan ma kuma ana so. Tana son aljanna, tana son ta warke, ko ba haka ba? Sai annabi ce to shikenan, a samo ruwa. Aka samo ruwa, annabi sai ya tofa mata falaki da nasi. A wata ruwa aka ce ayatul kursiyu da fatiha. An gane, an gane ko aya 8 kenan ko? Sai ya tofa sai ya ce a bata ta sha. Sai aka ɗauka aka bata ta sha. Tun daga wannan bata kuma faɗuwa ba, bare ma ta tsiraici. Sai wata rana ta dawo gun annabi, iganta a nutsa da komai, har ma ta yi aure da mijinta, suka zo tare suka gaisa. Annabi Allah, ka gane ni? Ce na gane ki. Ka san shi annabi in shekara 100 kai da za ka yi 100 ka canja siffa komai da komai, kan ka zo ya gane ka. Eh, ai annabi ne, ai akwai da fusaha. Ice na keke mai faɗi wannan ko? Ta ce ƙwarai kuwa, ai na warke, wannan mamiji na ne, saboda haka ya za a yi? Sai ce ai ba wani abu bane, ai waccan aljannan nan da Allah ya baki ai ta bayu, wannan warkewa kuma gashi Allah ya warkar da ki. To yasa ake suwa ma idan mutum farfadiya tana da naci, amma idan mutum ya samu ƙashin rago, ai raƙumi, an san raƙumi ai ana samun ƙashinsa, in aka samu ƙashin sai a ƙona, a ƙona sai a daka shi, in aka daka shi sai a sa farfaɗi, sunan magani ne farfaɗi sunansa. In ka je kasuwa da ka ce da Allah farfaɗi nake nema, aka baka sai ka zo ka zuba shi a cikin ƙashin raƙumin nan, sai ka dake su, ka dake su, ka dake su, sai ka rinka rubuta falaki, nasi, kursiyu, fatiha. In ka rubuta su wa'annan sai ka wanke, sai ka ɗebi wannan farfaɗi ɗin nan da wannan ƙashin raƙumi wanda ka ƙona ka haɗa su, sai ka rinka ɗiban cokali ɗaya da safe ɗaya da yamma kana zuba kana sha, kana mutsike jikinka da shi. To in Allah ya taimake ka sai Allah ya ɗauke maka ita. An gane ai. Allah ka samu dace. Na'am. Sallu ala nabi. Amin. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin.
Sallu ala Muhammad. Fatiha.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.